A karon farko, Musulman Inyamurai za su fassara Alƙur'anin da suka fassara da yaren Inyamuranci. Ƙungiyar Musulman yankin Kudu maso gabashin Najeriya za ta ƙaddamar da Ƙur'ani mai tsarki da aka fassara zuwa harshen Igbo a ranar Juma'a mai zuwa. Wakilan ƙungiyar da ke ƙarƙashin ƙungiyar Da'awa Muslim Igbo, ƙarƙashin jagorancin Malam Muhammad Murtala Chukwuemeka, ya bayyana hakan ne a jiya a yayin wata ziyarar ban girma da ya kai ofishin Family Trust Abuja, kamar yadda jaridar Jakadiya ta rawaito. Da yake jawabi yayin ziyarar, Malam Chukwuemeka ya ce shi da tawagarsa sun yanke shawarar isar da saƙon Allah ga 'yan uwansu Igbo ta hanyar Ƙur'anin da aka fassara. Malam Chukwuemeka, ɗan asalin ƙaramar hukumar Orlu ta jihar Imo, ya bayyana addinin Musulunci a matsayin addinin zaman lafiya da ya haramta kashe mutane. Ya bayyana cewa ya kwashe shekaru 5 masu kyau kafin ya kammala fassarar. Limamin ɗan asalin jihar Imo ya yi kira ga 'yan Najeriya masu kishi da su halarci ƙaddamar da taron da za a yi bayan sallar Juma'a a masallacin Ansaruddin da ke Maitama, Abuja. Ya kuma yi kira ga 'yan Najeriya masu kishin ƙasa da su tallafa wajen samar da littafi mai tsarki domin isar da saƙon Allah cikin kwanciyar hankali ga 'yan ƙabilar Igbo da ke kudu maso gabas da sauran sassan Najeriya. Malam ya ce, ba a kai shekara 5 ba kafin na kammala fassarar. Muna kira ga 'yan Najeriya masu hannu da shuni da su taimaka wajen samar da littafi mai tsarki da yawa. A yanzu haka mun buga kwafi 500 kuma an riga an kai kwafi 100 zuwa kudu maso gabas. To gaskiya dai wannan gagarumin ci gaba ne a duniyar Musulunci a ce an samu Alƙur'ani mai girma da fassarar yaren Inyamuranci. Kasancewar Inyamuran suna da ƙaranci a cikin addinin na Islama.